Masu kallo, kamar yadda muka saba, shirin na Ina Kwana yana farawa ne da bitar muhimman kanun labaran da muka waye gari da su a wannan ƙasa tamu Najeriya, inda ma ta samu mu ƙetara Afirka zuwa sauran sassan duniya baki ɗaya. To yau za mu faro da jihar Kano, inda hukumar nan ta Hisba da ke yaƙi da tabarruji da bidala, wato da hani da mummuna, sun rushe wani gida, ko a ce wani wuri inda aka yada cewa wai an ga tafin kafar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, irin kamar wurin da shi in yayi tafiya akan tsandauri kafarsa na fitowa, in yayi tafiya a wurin da yake yashi kafarsa ba ta fitowa.
umarni da kyakkyawa da hani
To sai wasu a shekaran jiya kenan suke yada, ina ganin da yamma ne aka riƙa yada labarin cewa wai ai an ga tafin kafar Annabi sallallahu alaihi wasallam a wurin. To tuni dai wannan hukuma ta Hisba, tunda kaga hukuma ce mai zaman kanta wadda majalisar dokoki na jihar Kano suka mata doka kuma ta bata dama ta yi duk abin da ya kamata ta yi wurin kauda abin ki da tabbatar da abin da ya dace. To alhamdulillah ta rushe wannan gida, kuma ina ganin a wani yunkuri ne na kare martaba da janibi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne.
To na san baba, tun da aka faɗo labarin na kana tsima.
Ka san ai Kano an daɗe ana yaɗa irin wannan abubuwa.
Na'am.
Tun tuntuni ma an taɓa cewa ai makan kanta ma da a Dala za a yi ta.
Inna lillahi.
Yau sai ana sallah sai bakin kare ya zo ya ƙetara. To duk irin wannan maganganu ne na jahiliya. Su ne har yanzu waɗansu suna amfani da damar, kuma lokaci ne ka san na damfara. A yi damfara a intanet, a yi a banki, a zo a samu mace mai ciki a ce mata cikin nan naki ba za ki haife shi ba saboda waɗansu magauta sun sa ki a gaba, ke ki kawo gwalagwale, ki kawo awarwaro da irin wannan abubuwan. To su ne kuma yanzu aka dawo.
Ko a ce an san magwabtanka.
Yawwa.
Saboda haka in ka kawo wasu gwalagwalai, za a yi maka maganin
kuma mun tafi kawai ka kalli can, kakkawai ga saboda kakkawai ga ka gamu. To irin wannan abubuwan ne yanzu shine mutane, tunda an san Kano da san ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kuma gari ne na addini na ibada, to sai kuma aka bullo ta wannan, maimakon ai abin da zai annabin zai ji daɗi, sai kuma aka bullo da annabin ma ba zai goyi bayan wannan al'amari ba, domin a damfari jama'a, tunda an ce ruwan wurin sai da ya zama ana sai da shi ana kokawa wajen ɗiban sa, wai mutum yana ciwon ciki in yana menene yana sha shi kenan ya warke kaza kaza.
Ruwan gidan kenan.
Ruwan ai ina ganin yadda samun labarin kamar wani kamar ta gada ce, wani tsallake ne, wataƙila pipe ɗin famfo ne ya fashe.
Ya fashe a gurin.
Yake zuba.
Wani ya zo ya damɓara kafarsa.
Wani ya damɓara kafarsa shine wurin ya kuma wataƙila ba dutsen ba ne, shine kafar ta fito shikenan, ko mutane aka samu shaidanu suka riƙa yada al'amarin. To kaga Hizba ta yi kyan kai da ta ɗauki mataki, an yi amfani da ilimi, saboda ka san yawancin Hizban nan masu karatu ne. Yawa sun karatun addini, kuma dan su ma har yanzu suna yi, malaman islamiyya ne, da haka ba abin da zaka layance musu akai.
Yayi ka san shi ne sa ma shi mataimakin kwamanda wato Mujahideen Aminuddin ya ce sun yi haka ne domin a tabbatar da doka da oda. Ka san akwai waɗanda suka tashi haikan wurin kare janibin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da aka ce an yi wanda zai taba Annabi sallallahu alaihi wasallam ko iyalan gidansa ko sahabbansa, to gaskiya ba za a yi daidai ba. To kaga Hizba suka yi wuf, suka ga to gwanda su ma je a rushe wurin nan ya zama babu shi kafin a zo a samu wani abu daban.
Ya zo ya zama sanadin tada hankali.
Kuma gaskiya da za mu yi amfani da wannan dama mu ja hankalin mutane da Allah a daina taba wannan janibi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wallahi ba irin ka ba ne, ba iri na ba ne. Allah tabaraka wa ta'ala ya bashi daraja da kimar da shi kaɗai ya bawa, kuma shi ya aiko shi, kuma shi ya bashi wannan daraja, kuma ya karɓe shi, kuma ya riga ya yi abin da ya kamata yi.
kuma kare wannan janibi nasa,
Saboda haka yanzu gaskiya a daina zuwa irin wannan. Kamar akwai maganar da Malam Bello ya bayi, ya ce kafin ka taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce hankalin mu ɗai lahiya lau muke, amma kana taɓa shi to wallahi don mun zama haukata, duk abin da za mu yi ba mu yi cikin hankali. To gaskiya akwai irin mutane irin wannan da yawa, don ni ma ina daga ciki. In dai zaka irin wannan sai ka ga ni ba zan fahimci wani abu ba, ko ba gaskiya ba.
Ba ji ba gani.
Ba ji ba gani. Allah ubangiji ya kiyaye. Kuma muna yi wa su na Hizba
masu kawo irin wa'annan fitintunu su fito da wa'annan tsirfan, su kuma Allah ya ganar da su.
Allah
Allah ya shirye su.
An masu shirwa ne, in ba masu shirwa bane kuma Allah ya mana katangan ƙarfe.
Su Aminu Daura da mukarrabansa, kwamandojinsa, Allah ya taya su wannan gagarumin aiki da suke.
To madalla. To ba mu ƙetara jihar Benue, inda kusan kwanaki 5 kenan zuwa 6 Ake ci gaba da ƙidaya adadin mutanen da suka mutu, inda yau an tabbatar da cewa mutane 83 ne kawo yau kwana 5 kenan, daga kwana 5 baya suka riga mu gidan gaskiya. Kuma waɗannan mutane ba wai rashin lafiya suka yi ba ko wata annoba, a'a, 'yan uwansu ne mutane suka je suka halaka su, wadda abin har ya jawo ana nema a fara sa'insa tsakanin shi gamna da kuma mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro, wato Malam Nuhu Ribadu.
Inda ya ziyarci jiha domin gane wa idansa abin da ya faru.
Yake faruwa. To ka san akwai wani abu da yake faruwa, baba, da hukumomi. Domin a kwantar da hankali sai ka gan wani abin ya faru sai a rage adadi.
Wanda kuma ga zahiri ko a yaƙi ne haka ake.
Sai a yi amfani da wannan mazhabar ta da ake cewa wai corporate social responsibility, kai tunanin me zai biyo baya idan ka yi wani abu, so da sai a rage adadin. To wannan ta jawo shi kuma gwamna ya ga a'a, mutanensa ba ake halakawa, shine a jihar nan kuma shine babban jami'in tsaro. To ba ma wannan ba, baba, wannan kashe-kashe da ke faruwa a jihar Neja kuma a jihar Kwara, an samu ɓullar wata ƙungiya, sabuwar ƙungiyar ta'adda mai suna Mahmuda, inda su ma suka kai hari a daren Lahadi, nan ma suka halaka mutane.
Ƙaramar hukumar Kaiama.
Kaiama da ke can jihar Kwara. To wai wannan kashe-kashe da waɗannan ƙungiyoyi da suke ta farfitowa, baba, kun jima kuna dubawa da sajiya, kuna karantawa, kuna tattaunawa da mutane, me yake faruwa ne?
To abin da ya da mamaki, saboda da kaga arewa maso gabas, sai aka taho arewa maso yamma, aka ɗan taɓa ta tsakiya kaɗan tun da Niger ta shigo cikin 'yan bindiga. To yanzu kuma sai aka tafi arewa ta tsakiya, da Filato aka fara, sai aka gangaro Benue, sai kuma aka tafi Kwara. Kaga yanzu jihohi uku ne a jihar ko kuma a yankin da abu bai shafe su ba: Nasarawa, Kogi da wacce ce wadda ban faɗa ba.
Sai dai Abuja.
Da a jihohi shida ne dama a yankin. To kaga wannan wata, ni na fi zargi wata kullalliya ce. Akwai wanda ka san an taɓa yin hasashe, waɗansu wani ba Amerika ya taɓa rubutu cewa ta shekara Najeriya za ta tarwatse. To kuma sai ta zo bata tarwatse ba. To da bata tarwatse ɗin nan ba, wataƙila kaga an kunyata hasashensu da kuma ƙulle-ƙullensu da dukkan wani jafa'i da suke so ya faru akan Najeriya. To amma na san ba za su koma su naɗe hannun su zauna ba, dole za su ci gaba da kitsa waɗansu sababbin rigingimu. Ɗan abu ne ake jira kaɗan ya fara shi a cikin gida, to sai kuma ya samu fetur daga waje a zuba masa, shikenan sai wutar ta ruru. Kaga kamar ɗazu da nake
Kaga dai idan kai bincike zaka ga duk matsalolin, zaka ga manufarsu ba iri ɗaya ba ne.
Gaskiya ne.
Daga kaman jihohin Zamfara, Kebbi da Sokoto, za ka ga cewa dama masu 'Yan fashin daji ne, masu garkuwa da mutane.
'yan fashin daji. Wanda kuma 'yan yankin ne ma yawancin.
Kuma 'yan yankin ne.
Mazauna nan wurin.
su Suke kai wa'annan hare-haren da kuma zaluntar mazauna Yankin.
yankin.
Nan ɓangaren kuma inda muke magana yanzu ta Plateau, Benue, arewa ta tsakiya, Za ka ga cewa kuma kaman yana kamanceceniya da faɗan ƙabilanci da kuma ana so a shigar da addini a ciki.
Benue, da Kwara. A ciki.
Tunda duk da cewa za a yi faɗan ƙabilanci, wasu ƙabilun suna da musulmai, suna da kiristan ɗin a cikinsu.
Sosai kuwa, ai duk wannan jihohin ma da kika faɗa.
To kaga za ka ga cewa manufarsu daban.
Cakuɗe ake.
Nan ɓangaren arewa maso gabashin ƙasar kuma Boko Haram ne duka, har daga Borno ɗin har zuwa Adamawa, har ma a ce har Taraba ɗin.
Boko Haram. Haka ne. To amma ni hajiya, abin da nake gani, manufar ɗaya ce. Abin da ya sa na ce manufar ɗaya ce, manufar ta hana Najeriya zaman lafiya.
Zaman lafiya.
Illa ko ina akwai abin da ake amfani da shi a rura wutar.
ake amfani da shi
Arewa maso gabas, Boko Haram.
Boko Haram.
A arewa maso yamma, masu kidnapping. Da duk magana ita ce, masu kidnapping ɗin me suke ne? Su hana noma, su hana kiwo.
Sun hana ma.
Sannan kuma su saci mutane da ƙanana da manya.
Su ƙwace musu dukiyoyinsu.
Su ƙwace musu dukiya.
Su kawo yunwa da fatara.
su kawo yunwa da fatara a yankin.
A yankin.
To ita kuma Arewa ta Tsakiya, kaga ainihin area ma Benue ma ai food basket ake ce mata, wato wani wuri ne wanda yake noma abincin da zai wadaci ƙasa Har zuwa Plateau.
har zuwa Plateau ɗin. Har zuwa Plateau.
Sannan haka kuma ka gangara area Kwara ɗin wajen su Kaiama da Buratai ɗin, inda waɗannan Muhammuda ɗin suka ɓullo. Sannan abun mamaki, kamar su na Kwara, cewa aka yi sun daɗe suna zaune da mutane.
Yanzu ne suka fito da manufarsu.
abin da ke zuciyarsu. Da ta kiya suka yi, sun zo sun zauna lafiya da mutane, suna haba-haba, an karɓe su, tunda kaga yanki ne da Fulani ke zuwa su su kiwo, saboda akwai ruwa, akwai ciyawa.
Sun shige, sun haɗe da mutanen.
Shi yasa baka taɓa jin wata ma rigima a jihar Kwara irin wannan ta ko makiyaya da manoma baka ji a jihar Kwara.
Gaskiya ne.
Amma irin waɗannan sai suka yi amfani da wannan damar suka shigo su kuma da tasu manufar.
To ka san kamar yadda ka fara lissafowa, akwai lokacin da aikin jarida aka riƙa sanyawa 'yan ta'adda suna ko marasa kishin ƙasa da ta 'yan tada zaune tsaye. Aka yi profiling ɗin su kenan a turanci, aka sanya musu suna, aka yi musu wanka da riga da hula da shakwara da jamfa. A arewa maso gabashin Najeriya duk abin da ya faru sai a ce Boko Haram. 'Yan siyasa suka riƙa shiga ciki suna budin budumarsu su ma duk da sunan Boko Haram ne ke barna.
Duk da sunan ƙwarai kuwa.
Aka dawo arewa ta tsakiya sai aka ce farmer herders, wato rikicin makiyaya Da manoma.
da manoma.
Duk abin da ya faru a jihar Benue, abin da ya faru a jihar Plateau, abin da ya faru a Nasarawa, abin da ya faru a Niger, duk sai a hada wani lokacin a ce
A ce Iri ɗaya ne.
Duk iri ɗaya ne.
farmer herders. An ka zo arewa maso yammacin ƙasar nan, jihohin Jigawa, Kano, Kebbi, Sokoto, Zamfara da Katsina.
Kebbi, Sokoto, Zamfara, Kaduna, Katsina.
Sai kuma na a ce wai 'yan fashin daji. In ka tafi kamar South South, wato kudu maso
Kudu maso kudu
Za a ce tsagerun Niger Delta.
Yawa, ya ce tsagerin Niger Delta.
Masu fasa bututu sace mai.
masu Yawa, to kaga kowanne an yi masa suna.
Sosai.
An ka koma ɓangaren Inyamurai, wato Ibo, sai South East, sai a ce su kuma wai 'yan Biafra, 'Yan IPOB masu zaman gida.
South IPOB. masu tilasta zaman gida kowace Litinin ta farkon wata.
Sai an zauna a gida. An ka koma ɓangaren Yarbawa, su ma akwai su Sunday Igboho. Ina ganin kamar an ce an gafarta masa.
Ana fere fere ba.
Yan Afenifere.
To kaga da kila ya shafaffe ne da mai, shi kaga yana an yafe masa bayan da abubuwan da ya yi na cin zarafin ƙasa da ƙoƙarin ganin sai ya raba ƙasar ma.
Gaskiya ne.
Amma yanzu kaga ya shiga alfarmar Ya shiga alfarmar lakwashashiyar hula, tunda alfarmar babbar riga ai arewa ake shiga.
gwamnati.
To can hula ce a karkace, ya shiga wannan inuwar.
Gaskiya ne. Da agbada.
Eh, da agbada.
Da agbada.
To kaga abubuwan ko ina sai aka yi musu suna.
Sosai.
Aka sanya wa 'yan ta'addan nan suna, waɗansu suke amfani da su domin cika burinsu.
Haka.
Amma duk maganar ita ce kan Najeriya ta zauna lafiya.
kamar
Wanda ko sun sani ko ba su sani ba, wasu na amfani da su.
Sosai kuwa, addu'ar da ake ta yi ma ita ce take daƙile tsarin nasu.
Gaskiya ne.
To ga wani mataki da gwamnan jihar Edo ya ɗauka, wato Monday Okpebholo ya dakatar da basarakiyan masarautar Uwano, Dr.
Monday Okpebholo.
George Oshiapi Egbo, saboda an samu yawaitar satan mutane a yankin.
To fa.
Sai aka dakatar da sarki. Tunda shi ne sarki a yankin kuma ana yawan samun satar mutane, to an dakatar da shi. Kaga mai yiwa za a kawo wani sabon sarki kenan.
Ko
To dama sarakuna a can suna
Ko kuma da akwai lauje cikin naɗi ba.
Yawwa. An yi a arewa masu nawa. An dakatar da hakimin Kankara, sarkin fawon Katsina, a al'amarin 'yan fashin daji.
Dakatar, ƙwarai Fashin daji.
Sannan ka tafi Zamfara, shi ma hakimin Zurmi da na ina ne, duk an cire su masu aka kwance rawanin su, har da 'yan siyasa.
Har da 'yan siyasa. Har da 'yan siyasa.
Ka gani, duk saboda ana zargin su da hannu. To da haka shi ma yanzu kaga salon irin wannan ne.
Na'am. To amma kenan ana ganin sarakuna suna rawar da za su iya takawa wurin sa a yi ko a bari? Na abin da ya
Ba sa a yi ko a bari ba ne. Za a iya a watakila in sun kau da kai an yi abu, ko da ba su shiga cikin abun an yi tare da su ba, in suka kau da kai ba su kai rahoton da ya kamata ba, tunda akwai tsari. Basarake zai kai rahoto ga shugaban karamar hukuma, shugaban karamar hukuma zai iya kiran mitin na kwamitin tsaro wanda ya haɗa da sarakunan yankin da masu riƙe da mukaman siyasa da 'yan sanda da SS da sauran jami'an tsaro na fili da na ɓoye. To idan bai yi wannan ba, bai kai wannan rahoto ba, kuma wataƙila su gwamna dole yana da wasu bayanai kafin ya ɗauki wannan matakin.
Ƙwarai kuwa, yana da bayanan sirri.
Yawa, da suka nuna sarkin yana da ayar tambaya.
Ka san wani abu Yana da ayar tambaya.
Wato ko dai kila yana ji abubuwa na faruwa bai ɗauki mataki ba.
Ko kuma yana da hannu dumu-dumu.
Ko ma yana da hannu.
Ai fito ka faɗa mana.
Kamar da aka samu da hakimin Kankara.
Ko yana da hannu dumu-dumu a cikin wannan lamari.
Wai a waye gari a ce kuma wanda yake shugaban al'umma Da shi za a haɗa kai a cutar da mutane. Sai nake ganin kamar to ina za a kai, ina mutanen za su shiga ne?
Akwai ban tsoro.
Kar ka manta cewa can haka tsafi har yanzu na tasiri a can.
sosai kuwa
Can yankin kudu ba.
To Yawanci kashe-kashen zaka ga an danganta shi da tsafe-tsafe.
Suna da alaƙa da tsafe-tsafe.
To duk irin wannan.
Domin tabbatar da kujera.
To.
Inda ba lalle ne ana satar a can kawai don a karɓi kuɗin fansa ba ne. Ana yi ne wataƙila don a cika dodo wani muradinsa.
wani Muradi.
Ikon Allah.
A gani?
Har yanzu kenan akwai buƙatar da'awa.
Har a nan ɗin ma, ba can kawai ba.
Da'awa kai.
Har a nan ɗin ma.
To ai nan ga 'yan da'awa da yawa.
Yi suna yi, amma duk da haka har yanzu akwai mutanen namu ma da suke da malmala kansu.
To yanzu masu fitowa su ce sun ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ai buƙatar da'awa.
Sun ga tafin kafar ma'aiki da su da matsafan can area duk tafiyarsu ɗaya.
Iman.
Ka gani? Saboda ƙarya ce, duk wanda yau annabi ƙarya, kaga ai a wuta zai dawoma inda ya mutu bai tuba ba.
Suna buƙatar da'awa. Inda bai tuba ba.
Ka gani?
Allah kyauta.
So da'awa dama ai har a naɗe duniya ai ba za a daina da'awa ba gaskiya.
Akwai buƙatar ta. Sosai.
Allah ya kyauta.
Amin.
Akwai wani rahoto mai tada hankali a abin da ya shafi ɓangaren ilimi a jihar Kaduna. Akwai makarantar nan ta Queen Amina da ake cewa ɗalibai 180 suna zama a ɗakin da ya kamata a ce mutum 20 ne suke rayuwa.
Hostel kenan.
To kuma wannan magana ta fito ne sakamakon shirin da gwamnatin jihar ke yi, ko a ce zargin da ake yi na gwamnatin jihar tana so ta saida kwatas ɗin da ke wannan makaranta. Akwai jaridar Daily Trust ta ce ta gano cewa akwai ɗalibai 180 a ɗakin ɗalibai da ya kamata a ce
Kwana.
Mutum 20 suna kwana.
mutum 20 ne suke kwana.
Sai ka ce gidan yari.
To yanzu baba, a ce mutum 180 a wurin da ya kamata a ce mutum 20
Ko ba a sankarau a yi musu kaɗan. Bare yanzu da ake ta faɗakarwa cewa a ragu daga inda za a yi bacci.
Gaskiya, bare yanzu. Gaskiya.
To wannan rahoton abin da ka ce mai tada hankali, to ni kuma sai bani mamaki, tunda waɗansu rahotannin kuma nuna suka yi shi gwamnan na yanzu yana so ne ya dawo da Kadarori da aka ƙwace a tsohuwar gwamnati, aka mallaka waɗansu suka saya, da akwai Amina da Alhuda Huda da wata makaranta a Zaria.
Martaba.
Makarantu uku ne waɗanda aka ce gwamnatin El Rufa'i ta mallaka wa waɗansu mutane gidajen cikinsu a irin tsarin nan kamar na Chief Olusegun Obasanjo da ya mallaka wa ma'aikatan gwamnati tarayya a ƙarƙashin monetization.
Da ya mallaka wa ma'aikata.
Gidan da kake zaune a yi ma kuɗi ka biya ka ci gaba da mallakarsa.
Biya.
To wai a gwamnatin Uba Sani ta gano cewa gwamnatin El Rufa'i ce wannan da haka yanzu take so ta kwato gidajen.
Na, to To ai kuma
Wannan rahoton mu da aka yada kenan.
To idan
To yanzu gashi
Dan har ma aka ce za a biya mutanen kuɗin su wanda suka mallaki wurin, dan a sake karɓo waɗannan.
To idan dai wannan cinkoso za a samu a wannan makaranta, shahararriyar makaranta ce wannan makaranta, da daɗaɗɗiyar makaranta ce, ta haifar da manya-manyan mata a Najeriya.
Amina. mata Gaskiya ne, da suka riƙe mukamai.
Ana alfahari da Queen Amina a Najeriya gaba ɗaya.
Sosai. Gaskiya ne.
To watakil shaharar makarantar ne isa ake ta ɗaukan ɗaliban ba tare da an ciyar da makarantar gaba ba.
Da aka yi Ko an faɗaɗa ta ko wani abu.
Ko an faɗaɗa ta. Ka gani? Ai yawanci tsofaffin ɗaliban makarantu suna taimakawa makarantunsu. Kamar kwanan nan mun jijji abubuwan da suka faru a nan GGC Dala Da Shekara.
A GGC Dala. Da Shekara.
To su a can babu tsofaffin ɗalibai ne da suka haɗa hannu da za su faɗaɗa ajujuwa da kuma ɗakunan kwanan ɗalibai.
Sababbin gine-gine na hostel.
Ka gane?
Wai, wato wani abun Wani abun takaici, hajiya, an ce ana tilasta wa 'yan mata shida su yi amfani da gado irin mai waya shidan nan.
In ma gwamnati ba ta yi ba kenan.
'Yan mata akalla a samu 'yan mata shida akan wannan su ne a gado mai 'yanci.
To ya za a yi a kwanta a kan wannan gadon?
Ya za a kwanta a kai?
Ban sani ba.
Gadon da mutum ɗaya ke kwana.
ɗalibai Da
Ai ko soki ake cewa, ai ba zai yiwu ba.
Sai dai wata ta kwanta a ƙasa, wata ta hau kan gadon.
Yawwa, in
Wasu sun kamar mutum biyu, ai mutum biyu ma ba za su kwanta.
'Yan mata uku, 'yan mata uku tuntuɓan baki ne.
Ko a riƙa shifting.
Ai shifting, wasu su kwanta a ƙasa, idan can an jima kuma wasu sauka, Wasu amma yaushe?
Sun gaji su koma kan waya. Ai gado ne na mutum ɗaya.
Gado ne na mutum ɗaya.
Ai yanzu baka sani ba.
Mutum ɗaya ma ba babban mutum ba.
Ni duk da ka gane gari dai dan fiyau, amma ai ni yanzu wannan gadon ma mun kaɗan. Shi yasa ni ban
Gaskiya ya maka.
Shine da ce ba na babban mutum ba ne ba, na yara ne.
ma cika son zuwa asibiti Balantana kar ma a samu.
Na yara ne. Ai dama shi yasa ɗalibai ake kaiwa ai. Lokacin mutum bai ci nama sosai yayi kwanji ba.
Eh? Ni baba, yau da ni nake taɓa ka, amma yau na ga Baba, kamar a shirye Eh, kin san shiga wa baba aka yi, ba zan faɗa ba, amma
Kamar an ja ka sosai ko?
Wa shigar masa?
A'a, shiga wa baba aka yi, aka ce ina kai wa baba hari da yawa.
Wa shigar masa?
Sai na ɗan sassauta to, amma na kaman baba sun je sun yi wani zama.
Na yi wani zama, an ƙara mun makaman nukiliya.
An ƙara baba makamai, eh. To madalla. To hajiya, akwai wani labari da zamu ɗauka na jihar Neja, inda wani abu mara daɗi ya faru na hare-hare da 'yan bindiga da wasu tsageru suke kaiwa a babban birnin jihar, wadda dalilin haka ya tilasta gwamna ya sanya dokar hana fita daga 6 zuwa 6. Aka ɗauki wannan mataki. To rahoto ne wanda shi ma batu ne da ya kamata mu mai da hankali sosai a kai a kuma faɗaɗa shi.